Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa 'yan majalisa sun gayyaci ministoci biyu kwanaki kaɗan bayan an rantsar da su su amsa tambayoyi. A gefe guda kuwa, ministan tsaro ya buƙaci 'yan Najeriya su taya su da addu'a domin samun nasara akan 'yan ta'adda. Har yau za ku cewa NIMET ta ce za a tafka mamakon ruwan sama a Filato, Kano, Sokoto da wasu jihohi 20 a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutum 64 a ƙasar Mali. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Ronaldo ya ce takun sakar da ke tsakaninsa da Messi ta ƙare. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Kwamitin Majalisar Wakilan Tarayya ya gayyaci wasu daga cikin ministocin gwamnatin Najeriya, Wale Edun da kuma Doris Uzoka Anite. Da Kebul ta rawaito cewa kwamitin yana binciken aikin tsarin zirga-zirgar motocin jama'a da gwamnati ta fara, amma ba iya gamawa ba. Kwamitin ya gayyaci akanta janar na gwamnatin tarayya Oluwatoyin Madein akan batun, inda ya ce ba da wasa ya ɗauki gayyatar da aka aika ba. Kwamitin ya gayyaci akanta janar na gwamnatin tarayya Oluwatoyin Madein akan batun, ya ce ba da wasa ya ɗauki gayyatar da aka aika ba. Shugaban kwamitin majalisar Afan Ogene ya aika sammacin ne a ranar Laraba bayan sauraron bayanan jama'a da majalisar ta yi a garin Abuja. Kwamitin ya ce an yi ta ƙirƙiro tsare-tsare da nufin sauwaƙa zirga-zirga a Najeriya, amma dalilin rashin kula duk sun gagara yin aiki har zuwa yau. Ogene ya ce ana buƙatar waɗanda aka gayyata su gabatar da bayanai da za a buƙata a gaban kwamitin domin jin abin da ya hana tsare-tsaren aiki. Kamar yadda aka rawaito, ɗan majalisa ya ce kwamitinsa a shirye yake ya ji yadda dukiyoyi suka shiga aljihun tsirarin mutane domin a karɓo su. Baya ga haka kuma za a aika goron gayyata zuwa ga shugaban bankin gina kayan more rayuwa domin ya halarci zaman da za a yi a sauran jami'an. Ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'o'i kawo ƙarshen matsalolin tsaro a ƙasar nan. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito cewa Badaru ya yi wannan kiran ne ranar Alhamis a garin Abuja lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar 'yan asalin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Malam Umar Namadi. Ya tunatar da su cewa yin addu'o'i na da muhimmanci wajen magance sarƙaƙƙiyar ƙalubalen tsaro da sauran abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasa. Yana mai cewa duk da dai aikin da ke gabansu na da yawa, to amma sun ƙudiri aniyar shawo kan ƙalubalen. A don haka ne ma Badaru ya tashi tsaye wajen neman goyon bayan ɗaukacin 'yan Najeriya, ciki har da addu'o'insu, domin ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Tun da farko gwamnan jihar Jigawa, wanda ya jagoranci sarakunan gargajiya da malaman addini da 'yan kasuwa da masu riƙe da mukamin gwamnati daga jihar, ya bayyana cewa sun kai ziyarar ne domin taya ministan murna tare da bashi tabbacin goyon bayansu a kowane lokaci. Mutum 30 sun mutu sakamakon ruftawar ƙasa a wurin haƙar ma'adanai a ƙaramar hukumar Kuje da ke ƙarƙashin yankin babban birnin tarayya. Haka zalika masu garkuwa da mutane sun sace mutum 19 a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Buhari. Shugabannin ƙananan hukumomin shida na yankin babban birnin tarayya ne suka sanar da ministan birnin tarayya Nyesom Wike haka a inda suka koka kan matsalar tsaro a ƙauyukansu. Sun ce babbar matsalar su ita ce rashin tsaro a ƙananan hukumomin nan guda shida, inda suka koka kan matsalar tsaro a wasu yankunan. Shugaban ƙaramar hukumar Kwali Ɗanladi Ciya ya misalta cewa ko a ƙaramar hukumarsa akwai mutum biyar da suka kusan kaiwa mako guda a hannun masu garkuwa da mutane.
Ciyamomin sun bayyana wa Wike cewa mutane 30 da suka rasu a ruftawar ƙasar sun gamu da ajalinsu ne a yayin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban ƙaramar hukumar Kuje Abdullahi Sabo ya zargi yadda gwamnati take bayar da lasisin haƙar ma'adanar barkatai da zama ummul aba'isin yawaitar matsalar tsaro a yankunan. A saboda haka ne shugaban ƙaramar hukumar Bwari John Gabaya ya yi kira da a riƙa aiki tare da shugabannin ƙananan hukumomin wajen rabon filaye a yankunansu. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yaba da hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ya tabbatar da zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a matsayin sahihi. Da yake murnar nasarar da jam'iyyar APC ta samu a ranar Laraba a kotun sauraron kararrakin zaɓe, Yahaya Bello, yayin da yake jawabi ga manema labarai, ya buƙaci jam'iyyun adawa da su yi amfani da dukiyoyinsu ta hanyar da ta dace maimakon ƙalubalantar hukuncin kotu. Bayan ya fito daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a fadar shugaban ƙasa, Gwamna Bello ya ce a iya sanin shi baya tunanin akwai wani dalili na ɗaukaka ƙara, inda ya kira a gare su da su yi watsi da batun ɗaukaka ƙara a babbar kotu. Kana su rungumi ƙaddara bisa hukuncin da kotun ta yanke, wanda hakan zai ba su damar adana 'yan kuɗaɗensu. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya wato NIMET ta yi hasashen za a tafka mamakon ruwan sama a Filato da Kano da Sokoto da kuma daga yau Juma'a. Hukumar ta kuma ce za a sha ruwan a ƙarin jihohi 20 kamar yadda ta bayyana a wani rahoto da ta fitar a ranar Alhamis. NIMET ta ce a lokacin hasashen za a tafka mamakon ruwa na tsawon awa 24, kuma za a iya samun tsawa da 'yan ƙwarya-ƙwarya ambaliyar ruwa da iska da walƙiya da kuma ambaliya a cewar hasashen. Za a fuskanci ƙaramar ambaliya a ranar Asabar a jihohin Rivers da Delta da Bayelsa da Akwa Ibom da Cross River da jihar Yobe da Benue da Jigawa da Kano da Katsina da Zamfara da kuma garin Sokoto. Sanarwar ta ƙara da cewa a jihohin Borno da Bauchi da Kaduna da Niger kuwa akwai barazanar samun ruwan sama kaɗan-kaɗan. Ta ce dukkan ragowar jihohin kuma ko dai ba za a samu ruwan ba ko kuma kaɗan za a iya samu. To daga rahoton NIMET sai kuma mu je ga labaran ƙetare. Wasu mayaka da ake zargin masu kishin addini ne sun kai hari kan wani jirgin ruwa a yankin arewa maso gabashin Mali, inda suka kashe fararen hula akalla 49. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar ta kuma bayar da rahoton cewa mayaƙan sun kai hari kan wani sansanin sojoji, inda suka kashe sojoji 15, yayin da suka ce an kashe mayaƙan kusan guda 50. Rahotanni sun ce mayaƙan sun kai wa jirgin ruwan hari ne a lokacin da yake tafiya a cikin kogin Nijar daga garin Gao zuwa Mopti, inda suka kuma kai wa wani sansanin sojoji hari da ke Borim Cycle a yankin Gao. Gwamnatin ƙasar dai ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3. To sai dai duk da haka barazanar da ake fuskanta daga masu kai harin na ƙaruwa, duk da ikirarin da sojoji suka yi na cewa sojojin haya na kamfanin Wagner na ƙasar Rasha sun karya lagonsu. To a labarin wasanni kuwa, ɗan wasan ƙwallon ƙafar Portugal da yanzu yake bugawa ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya wasa, Cristiano Ronaldo, ya ce takun sakar da ya daɗe yana yi da Lionel Messi ya zo ƙarshe. Cristiano, wanda ya taɓa lashe kambun Ballon d'Or har sau 5, ya kuma ce ƙwallayen da ya taɓa ci har sau 850 gagarumar nasara ce a gare shi. Sai dai ya ce takun sakar kece juna da suka daɗe suna fafata da ɗan wasan Inter Miami kuma ɗan asalin ƙasar Argentina tsaftatacciya ce. Ya kuma ce masoyansa ba sai sun tsani juna ba kafin su yi adawa tsakaninsu. Ronaldo ya dai bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai a Oeiras da ke kusa da Lisbon, babban birnin Portugal, a ranar Laraba gabanin fara gasar zakarun Turai, inda ya ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu kuma za su ci gaba da yi. Ya ce ana girmama su a duk faɗin duniya, wanda kuma a cewar shi hakan shine abu mafi muhimmanci a gare su. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV.
To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewar tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.